Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku 'yan siyasa da masana kan harkokin tattalin arziki, tsaro da makamantansu, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To, a yau dai rana ce ta 22 ga watan Ramadan na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda kuma ya dace da 11 ga watan Maris na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026. To, a yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan siyasa da kuma harkokin tsaro a Najeriya. Domin a wato tattaunawa ko akan wannan maudu'i, mun gayyato a ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sa'annan kuma shine shugaban a wato ƙungiyar nan ta wato National Coordinator kenan na Renewed Hope Youth Initiative for Asiwaju Continuity, wato RHYIAC, Honorable Sagir Adam. To, Honorable, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da Malam Umar.
To, madalla. Bari ina ga mu fara da batun siyasa ɗin kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga tsaro, tunda har yanzu a iya cewa akwai matsalolin tsaro a Najeriya wanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, duk da dai kuma ba za a ƙi yaba ƙoƙarin da jami'an gwamnati, su rundunar tsaro ɗin da ministocin tsaro da shi kansa shugaban ƙasa ɗin ke yi akan wannan harka ba. Sai dai masana da yawa na nuna cewa akwai buƙatar wato kowa ya sa hannunsa in ana so wannan tsaro ya kawo ƙarshe. To, amma kafin mu je ga batun tsaro ɗin, bari mu kalli wannan Renewed Hope a agenda ɗin nan na shugaba Tinubu, wanda wasu ke ganin yana aiki, wasu kuma ke ganin cewa kamar a yaudaran 'yan Najeriya kawai ake.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina godiya da bani wannan dama da aka yi. Kamar dai yadda ka gabatar da ni, suna na Honorable Sagir Adam, National Coordinator, Renewed Hope Youth Initiative for Asiwaju Continuity, RHIAC. Gaskiya kamar yadda muka zauna don mu tattauna akan wannan matsaloli, musamman ita kanta harkar siyasa ɗin da harkar tsaro. In ka duba a ɓangaren siyasa, lokacin da shugaban ƙasa, wato mai girma shugaban ƙasa, President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo mulki, ya zo da manufofi masu inganci, manufofi masu ma'ana. Wannan shine ya sa musu take, mu ce kamar take na Renewed Hope Agenda. A wannan yana magana ne akan abubuwa, wasu tsare-tsare waɗanda za su kawo ci gaban ma ƙasa, musamman in ka duba ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren kiwon lafiya, ta ɓangaren noma, ta ɓangaren walwala da jin daɗin al'umma, ma'ana welfare da kuma sauransu.
An taɓo ko ina ke.
An taɓo ko ina. Shi yasa ka ga da ya ce mata Renewed Hope Agenda, in ka duba za ka ga, in ka je ka karanta za ka ga ai abubuwan suna da yawa. Wayannan su ne suka hada. Babban jigon dai shine ma a samar da zaman lafiya, sannan a samar da bunƙasa na tattalin arziki. So bunƙasa tattalin arziki kuma abu ne wanda in an same shi, in an samu zaman lafiya, za a samu bunƙasan tattalin arziki. Idan babu zaman lafiya, babu bunƙasan tattalin arziki. So idan an samu zaman lafiya, an samu bunƙasan tattalin arziki, to kaga lalle za a samu abin da ake ce ma ci gaba, wanda shine bature zaka ji a turance akan ce national development. So wannan shine A taƙaice.
a taƙaice. To, tunda muna fagen siyasa ne, kafin mu je ga maganar tsaro din sukutum, tunda kai dan arewa ne kuma ka fito daga jihar Kaduna, ina tunanin kana ɗaya daga cikin ko jihohin da suke dan fama da wannan matsala ta tsaro. Amma a batun siyasa, ana ganin cewa wannan jam'iyya taku ta APC tana haɗiɗiye jam'iyyu, har ma ta kai yanzu kusan a jam'iyyun adawa ba su da gwamnoni da suka kai biyar. Ina jin gwamnonin huɗu ne ma baki ɗaya a Najeriya, ko kuma mu ce zuwa biyar ɗin. Wasu na ganin kamar hada barazana da ita jam'iyya mai mulki take yi wa gwamnoni suke dawowa cikinta.
To Malam Umar, ina shaida? Ai babu wani barazana a cikin wannan magana.
Idan ka duba ita siyasa ai ra'ayi ce. Babu wani mutum yau a Najeriya ko wani gwamna ko wani dan majalisar dattijai ko na wakilai wanda zai zo yau ya faɗa ya ce yau gwamnatin tarayya ko jam'iyya ta APC ta mai barazana domin ya dawo cikin jam'iyya. Duk wanda kaga ya dawo wannan jam'iyya ta APC mai albarka, ya dawo ne domin ganin kanshi, domin ratsin kanshi. Babu wanda ya tilasta.
Amma ana ta faɗi a kafofin sada zumunta, social media, za a ga ana ta cewa ai wasu kuɗi aka ba su, wasu kuma barazana ce da sauran.
To kaga duk wa'annan maganganu ne na mutane. Idan ka duba kaga duk wanda ya ce an bashi kuɗi, ina wane ne aka ba da a gaban shi, a ina aka ba da, kuma waye ya ba da?
Ba shaida.
Saboda haka duk wanda kaga ya dawo wannan jam'iyya mai albarka, wato APC, ya dawo ne domin yana ganin shi ga manufofi na alkhairi wanda wannan gwamnati take kawo a ƙarƙashin shugabancin mai girma Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka in ka duba ka gani, babu wani tilasti. Duk wanda ka gani yau, in ka duba jihohi ga sanan da yawa, ga Adamawa State muna gani nan, jiha ce inda shi kanshi dan takara shugaban kasa wanda suka kara da shi mai girma Bola Ahmed Tinubu ya fito, yau ya koma APC. Idan ka zo ka duba jihar Kano, ga shi dan takarar shugaban kasa ne, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya dawo APC, inda gwamnan shi kuma dan wata jam'iyya ne. To kaga babu wani wanda aka tilasta mawa. Duk in ka duba jihohinsu zaka ga duka sun zo sun dawo sun bi shugaban kasa, sun bi kuma jam'iyya ta APC. Ba tilasta musu aka yi ba, ba kuma wani abu aka ce an ɗauka, amma sun ga manufofi na alkhairi. In ka duba zaka ga ko jiya shugaban kasa an yi zama, ya faɗa ya ce babu wani gwamna a yanzu a ƙasar nan da zaka ga yana yawo ne bankuna neman rancen kuɗi da zai biya albashi ko wani abu. Ba wani gwamna a yanzu a Najeriya da yake kuka. Saboda haka mutane ya kamata su gane cewa wannan gwamnati mai albarka ta tallafa ma gwamnoni fiye da yadda ba a tsammani. Duk gwamna a jiha yana da kuɗi isassu wanda zai iya biya ma mutane albashi kuma yi ayyuka na raya karkara da birane.
To amma a daidai wannan Gaba wasu ke ganin cewa ai rijiya tana ba da ruwa, guga tana hanawa.
wanda za a kawo ci gaba.
Sau da yawa kuɗaɗen da shi shugaba Tinubu ya ware, musamman ma tun bayan janye tallafin man fetur, waɗannan makudan kudade ana antaya su ga gwamnoni, su kuma gwamnonin suna yin gaban kansu. Ka yadda da wannan?
Wato abin da yake faruwa, Malam Umar, ita gwamnati tana da tsari. Shi yasa muke da system of government din da muke operating, ana ce mai federal system of government. Idan ka duba za ka ga muna da center, which is called the federal, muna da state, muna da local government. Babu yadda za a yi shugaban kasa ya taso ya bar center ya je jiha ya je warware matsala directly. Dole sai kaga ai shi yasa aka kawo jihohi, su ne ake kira da Turanci subnational government. Zaka ga su wani level ne na gwamnati wanda su suna daga center, ma'ana sama, sannan sai su, daga su sai local government. So dole dama haka tsarin yake. Tsarin ya ba da dama dole duk abin da za a yi a rarraba a ba su domin su su tabbatar sun yi adalci. Wannan kuma ya rage ga zaɓin jama'a, sai su duba su gani wane ne ya kyautata musu, wane ne ya musu adalci a cikin wurin shugabanci a tsakanin waɗannan mutane. Amma shi shugaban ƙasa ya riga ya fita haƙƙin su, domin Najeriya ƙasa ce mai yawa, mai jama'a, wanda ita shugabancinta abu ne mai wahala saboda yanayin al'adu da kabilu da abubuwa da sauransu, da addinai da sauransu. So waɗannan su ne in ka duba haka abubuwan yake tsari.
Wasu daga cikin ku 'yan jam'iyyar APC na ganin tuni ma a wannan lissafi a APC ta lashe zaɓen 2027, amma wasu na ganin fa akwai sauran rina a kaba. Wannan walwala da kake magana kamar ta yi karanci a tsakanin mutane.
Eh to, ai ana yi kuma ana kan yi. Shi yasa in ka duba ka ga ai gwamnatin bata kare ba, ana kan yi ne. Akwai tsare-tsare na gwamnati daban-daban, akwai programs and policies na gwamnati waɗanda ake yi duka domin talaka ya ji daɗi ne. So in ana yi wani abun za a yi, ba lalle abun ya a samu nasara a lokacin da ake tunani za a samu ba, amma yana da long term effect. Wani zubin za a yi abu, amma kuma za ka zo ka ga sanda za a zo a ci magaji, a samu cin gajiya amfanar abin, sai ka zo ka ga abin ba alƙila a ƙanƙanin lokacin da ake tunani za a samu ba. Amma idan ka duba akwai tsare-tsare sosai waɗanda aka yi domin ɗan Najeriya ya ji daɗi, kuma ana kan jin daɗi, kuma ba a gama ba. Shi yasa ma ai zaka ga ana neman ma a ƙara samun isasshen lokaci domin a samu a cimma wa'innan manufofi na alkhairi ga talaka.
Eh, to amma wasu na ganin mu dawo batun gyaran kundin zaɓe, ko kuma kafin mu je ga kundin zaɓe, wasu na surutan cewa ai yanzu APC ta samu gwamna 30 a gefe ɗaya, kuma ga 'yan Najeriya miliyan 200 da su za a kara. Na san kaga irin waɗannan maganganu.
Na gani.
To me kuke cewa?
To wannan ai shi siyasa me ake cewa ne, tsari ne.
Ma'ana strategy ne. Duk yanda mutane za su gani da yanda 'yan jam'iyyun adawa za su yi maganganu, za su yi maganganu ne wanda abin da zai musu daɗi. Amma ita siyasa, su wane ne wa'annan mutane mutum miliyan 200 da ake magana 'yan Najeriya? Su ne fa suka zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023, kuma muna sa ran Allah da su ne za su fito su ƙara zaɓa. Domin waɗannan mutanen ma da ake magana, wasu 'yan adawa nan su ce kaza, su ce kaza, wai ba sa nan ne duk aka yi mulkin ƙasar nan, ko ba su taɓa yi ba ne, ko babu su ne aka yi? Duka idan ka duba su, babu wanda bai taɓa riƙe wani mukami a gwamnati ba. Ka je ka tambaye su one by one me suka yi. Shi President Bola Ahmed Tinubu, ka je ka tambaya, ka bincika ina ya shugabanci Lagos, sai a je a duba me ya ma Lagos. Za ka je ka ga abubuwa na ma'ana na ci gaba da ya amfani da jashi. Sauran mutanen da suka je suka yi gwamnoni a jihohinsu, sai ka je ka duba, sai ka haɗa su da shi President Bola Ahmed Tinubu, ka ga wane ne ya ba da gudunmawa fiye da yadda ba a zato a jihar shi, wanda har zai iya zuwa ya bugun gaba.
Wato su 'yan adawan duk ba wani sabon mutum a ciki, duk sun yi a baya an gani.
Babu. Duka Babu sabon mutum a cikinsu. Idan ka duba, Malam Umar, zaka ga waɗannan mutanen duk da ake magana ga su nan ne, kowa ya zo ne da buƙatar shi, kuma duk abin da za su faɗa wa mutane sun taɓa faɗa wa mutane a baya. Saboda haka shugaban ƙasa yana mulki, yana gudanar da mulki, ba za a ce mulki babu ƙalubale, babu matsala ba. Duk wanda zai zo ya mulki akwai matsaloli, akwai ƙalubale. Ko marigayi shugaban ƙasa Buhari da ya rasu, an samu matsaloli. Amma menene shugaban ƙasa yake so? A sa hannu, a haɗa hannu da ƙarfi, a tare a taimake shi. Inda akwai matsaloli a ba shi shawara, inda aka ga ya gaza a drawing attention ɗin shi. In Allah yadda, wannan shugaban ƙasa mai ji ne, mai saurare ne, kuma mutum ne wanda in ya ji matsala yana zuwa ya gyara.
To, mu je ga batun gyaran dokokin zaɓe da aka yi, wanda ya ɗan bar baya da ƙura. Duk da gyare-gyaren da aka yi, wasu sun yi na'am da su, amma 'yan adawa na cewa kamar gadar zare aka shirya musu domin a ci a siɗe a ci kasuwar wato jama'a ɗin a wajen cire harkar ma. Mu ce mu fara da batun tura sakamakon zaɓe kai tsaye da aka ba da fuska biyu. Me yasa aka ce idan na'ura ta ƙi za a yi amfani, ko kuma idan intanet ya ƙi za a yi amfani da takarda? Kamar ba rami, me ya kawo rami in ba shirin magudi aka yi ba? Abu na gaba kuma, ana ganin cewa ai an takura miƙa sunayen a 'yan jam'iyya zuwa ga hukumar zaɓe ta INEC, wanda APC ɗin nan ta jima tana yin wannan rijista na mambobinta, amma sai kwatsam yanzu sai ta sa ka'ida wanda 'yan adawa ba su samu dama ko ba su da isasshen lokacin da za su yi wannan rijista.
Wato Malam Umar, kamar yadda kai magana, shi in ka duba doka, kamar yadda magana na farko da ka fara yi akan shi kundin doka na shi INEC na Electoral Act na zaɓe.
Electoral Act.
In ka duba ka ga ai ita Najeriya, kamar yadda na gaya maka a farko, mu muna da tsari da na gaya maka muna practicing irin system din da muke practicing federal. Ai in ka duba za ka ga ai akwai majalisa ta tarayya, akwai majalisa ta wakilai da ta dattijai, kuma yana da tsari. Duka wa'annan jam'iyyu da ake magana na adawa da waye, duka in ka je majalisa zaka ga akwai wakilansu, akwai wakilan jam'iyyu daban-daban. Ba jam'iyyu ba 'yan majalisun APC ba ne kaɗai a majalisa ba. Shi wannan abu ne wanda sai an zo an zauna an yi, sai an yi public hearing ma. Public hearing, sai an kira jama'a an ji ra'ayoyinsu kafin har a kai a gabatar da kudirin. Kuma waɗannan duka, duk wanda ka je ka bincika zaka ga an yi.
Ba dare ɗaya kawai.
Ba dare ɗaya bane, yana da tsari, yana da step by step yadda aka bi shi. Kuma abu ne wanda aka yi shi wanda da yadda kowa da kowa da amincewan kowa. Babu wani wanda zai zo ya ce yau wannan abu a majalisa abun nan bai yi ba ko wanda, saboda dukansu sai da aka bi through rigorous processes, an bi tsarurruka masu wahala.
Ito amma me yasa aka kawo batun cewa in abu kaza ya ki a yi rubutu?
Eh to, ai ka san shi tsari na zaɓe abu ne mai matuƙar wahala. Duk yanda za ka yi shi, wani zai ga cewa ba kai mai adalci ba, musamman wanda ba shi ya nasara ba. To idan ka zo ka ce ka tsaye da abu guda ɗaya, dole abun nan kaza za a yi, musamman a wurin conduct na zaɓen, wurin aiwatar da zaɓen.
In ba wannan to ba fa
In ka ce babu wannan, in ka ce dole sai wannan za a yi, to za a iya samun matsala. Menene matsala? Shine idan wannan da ka ce dole nan sai shi, in an samu matsala babu plan B, to kaga za a samu problem. Wanda ya faɗi zaɓe sai ya fi kowa kuka, zai ce an cuce shi, an zalunce shi, an ba shi matsala. Kuma in mutum in ka duba sosai kaga, to wanda yake kan kujera ya ce a zo a yi wannan tsari, in ba a yi kaza ba a yi kaza, in ya ga dama zai ce to dole sai an yi kaza. A misali yanzu, Malam Umar, sai a zo a ce an zo za a yi zaɓe, ana zaɓe, ana zaɓe, sai a ce babu network, network ya ɗauki. Sai a zo a ce to bayan da za a sanar da sakamako, kaga zaɓe ba zai yiwu ba ko? To a lokacin da zaɓe bai yiwu ba, wanda yake kai sauka zai yi ba wanda yake nema ya zo ya hau ya zo na kujera.
Kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Dole sai an nemi wani mafita, wani tsari wanda in an samu matsala za a warware wannan matsalan domin a samu kowanne a mai adalci.
Haka ne.
Saboda shi shugaban kasa mutum ne mai son demokaradiyya, wanda su in ka duba tarihin Najeriya tun daga 1992 zaka ga su ne waɗanda suka yi yaƙi domin a samu shi ita wannan demokaradiyya, har aka zo aka samu 1999 da kuma inda muke a yanzu. So wannan abu ne wanda ya ba kowa dama ya zo ya exercising, ya bayyana 'yancin shi na tsayawa takara ko kuma ya zaɓa ko a zaɓe shi. To wannan shine abin da take magana.
Haka ne. To mu je ga batun adawa kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Wasu na ganin cewa dai burin shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, ta cika, tunda kusan PDP din ma da ake ganin ita ce babbar jam'iyya mai barazana wanda ta kalubalance shi a 2023 an wargaza ta, don kotun ɗaukaka ƙara ta ma ba ɓangaren Wike, wanda ana ganin ministansa ne, kamar da hannunsa ake amfani da kotunan Najeriya wajen murkushe jam'iyyun adawa.
Na'am. A to Malam Umar, ba na so na shiga kuma wani hurumi, musamman shi maga abubuwa da yake faruwa a jam'iyyar PDP. Tunda ni dai ba dan PDP ba ne, ban san me yake faruwa a PDP ba. Idan ka duba ita jam'iyyar su, suna can suna rikice rikicen su. Shugaban kasa dai baya zuwa taron su.
Ba hannun APC a ciki?
Menene ruwan APC? Malam Umar, wani dan APC ne party chairman ya je wajen, ko shugaban kasa ya je, ko gwamna ya je, To ai Wike har yanzu shi dan PDP ne, shi bai ce dan APC bane.
Amma Wike yana ciki ai, kuma ministan shugaban kasa.
In kuma shi Wike dan APC ne, ina katin jam'iyya ne Wike? Wike bai da katin jam'iyya, kuma shi bai ce dan APC bane, bai taba zuwa taron APC ba. Yana na dan PDP shi, can rigingimun su ne. Duk mutumin da ya zo, in dai ba zai sa son zuciya bane yau a ran shi ba. In ka zo Abuja daga 2023 zuwa yanzu da aka ba Wike ministan Abuja, in ka zo ka kalla Abuja, kai ka san akwai shugabanci a Abuja, domin kaga canji. Ba Ba yana aiki, ba wai ana magana ga daga inda ya zo ko ba ga daga inda ya fita ba.
Yana aiki.
In ka duba ga za ka ga yana aiki. To mu abin da mu muke so mutane su tabbatar shine, mu ina so mutane su tabbatar cewa shi wannan shugaban kasa mutum ne mai adalci wanda yake ɗauko mutane nagartattu daga ko ina. Shi yasa ya ba da misali daga ɗauko shi Nyesom Wike domin ya zo ya zama ministan Abuja, domin ya nuna ma mutane cewa ko daga ina zai iya ɗauko kowa kuma ya zo ya aiki. Yau gashi ya je ya ɗauko Wike a PDP, ya ɗauko shi, kuma gashi yana aiki. Saboda haka duk wani rigingimu mu da PDP za ta je ta yi ko a wani wuri, mu ba mu da hannu a ci, ko ba mu sani ba, mu san ma me ke faruwa ba. Kamar yadda mu ma haka muke gani a TV ko a gidajen jaridu.
To amma wasu na alakanta hakan da APC saboda yadda aka ga ɓangaren Wike yana nuna cewa ma ya yi endorsing shugaba Tinubu a 2027, ba zai tsaye da ɗan takara ba, kamar yadda muka ga APGA ma ta yi haka. To wannan yana nuna cewa kuma yanzu kotu ta ba wannan ɓangaren da ya ce Tinubu ne zai mara wa baya. Wannan ya nuna kamar akwai hannun APC a cikin wannan lamari.
Ai wannan kuma duk ra'ayoyin jama'a ne, ko abin da ake ce ma ra'ayi na dan adam, ko kuma abin da kai kila ka ga idan ka ya gano maka. Amma in ka duba ka kalla yanayin abin, zaka ga ai ita APGA, shi gwamnan APGA ya riga ya sani, Charles Soludo ya san irin abubuwa da gudunmuwa da irin abubuwa na alkhairi da wannan gwamnatin ta mai. Kuma shi Charles Soludo tun yana CBN governor, tun yana CBN governor, ya mutum ne wanda kowa duniya ta yarda mutum ne nagartacce.
Amma bai dawo ba, bai dawo
Amma saboda nagartar shi ya ƙara bayyana ma mutane cewa lallai wannan gwamnatin ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce mai kyau. Shi yasa ma ya ga to ai babu ma wani bukatun ya je ya tsaya tsaye da wani ɗan takara a APGA, ya ga gwamma ya mara mai baya domin a ci gaba da abubuwan alkhairi. Ai shi gwamna ne yanzu a jihar.
To amma shi mai hana shi dawowa APC?
Shi ya san ai akwai waɗanda su ko da ba su shiga jam'iyya ba sun san gudunmuwan da za ba da. Kuma ai ba a gama ba, ai akwai sauran lokaci, ba mu san me zai faru ba. Kila ya dawo, kila ba ya dawo ba, amma dai ba za mu sani ba, amma lokaci ne shine alkali.
Ta Honorable Sagir, bari mu je hutun ta rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda muke fafatawa tare da Honorable Sagir Adam, wato National Coordinator, wato shugaban a wannan Renewed Hope Initiative for Asiwaju Continuity a Najeriya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu.
To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma matsalolin tsaro ko harkokin tsaro a Najeriya tare da shugaban wato Renewed Hope Asiwaju, Renewed Hope coordinator, national coordinator ne Renewed Hope for Asiwaju Continuity a Najeriya, wato Honorable Sagir Adam. To, Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka.
Mun taɓa batun siyasa, watakila kafin mu karkare shirin za mu iya dawowa kan siyasar, amma yanzu bari mu tsunduma akan harkar tsaro mu ga wato tunda aka yi garan bawul ga harkokin tsaro, daga bisani an cire babban hafsan tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa, amma daga bisani kuma bayan an ga gibin da aka samu, shugaban Tinubu ya sake dawo da shi a ministan tsaro, wato bayan ya tuɓe kakin soja. Amma wasu na ganin cewa ƙoƙarinsa ya ɗanyi ƙasa sama da yadda da aka ga jajircewansa a lokacin da yake sake da kakin soja.
To, wannan wani kuma magana ne daban wanda jama'a kowa zai faɗa ra'ayin shi, musamman a ɓangaren siyasa. Kaga zaɓe yana tunkaro mu. Wannan zaɓe da yake tunkaro mu, kowa zai so ya faɗa albarkacin bakin shi, musamman waɗanda suke jam'iyyu na adawa da kuma wasu wanda su ba suna ƙaunar gwamnati ba ne. Amma an ka duba tsari da abubuwa da yake faruwa yanzu a ƙasa, babu wanda zai ce yau in dai kai cikakken ɗan Najeriya ne, masoyin Najeriya, ka ce kana farin ciki dan ka ji wani abu na masifa ya faru da ƙasarka, musamman a fannin tsaro. In ka duba kuma, ba za mu ce an sama tsaro 100% ba, amma in ka duba ka ga bayan shi ministan tsaro na yanzu, Janar Christopher Musa, ya bar office ɗin shi na Chief of Defense Staff ya dawo minista, akwai abubuwa da yawa da mutane ba sa fahimta, musamman akan abubuwan tsaro.
To, kamar
Shi wannan harkar da tsaro abu ne wanda kowa yana da concern, saboda abu ne wanda yake da matukar muhimmanci. Amma kuma shi harkar tsaro ba kowa ba ne ake bukata ya zo ya ce sai ya yi magananta, musamman a media space.
In dai ba masanin harkar
In ba masanin harkar ba wanda yake da ilimi akan ta ba. Musamman yanzu dan ka zauna kana kwance, kaga abu ya faru, kaga an sa a Facebook ko a wani abu ko a any social media page misali, kaga an sa, sai kaga mutum bai san ma ya ake verifying ba, ko abin ya faru ko bai faru ba. In ya faru, me ake yi? In bai faru ba, ya ake yi? Misali zaka ga shi harkar tsaron zaka ga
Amma yanzu zan so kafin mu je kamin magana akan nagartar shi wannan Christopher Musa, wanda na tabbata ba ma 'yan arewa kaɗai inda ya fito ba, ba kiristoci kawai ba, har da musulmin Najeriya, kowa ya yi murnan kawo shi a matsayin ministan tsaro. Shin ya kake kallon nagartarsa ma tun da farko?
Ai gaskiya in ka duba a ɗan lokutan baya-bayan nan na tarihin ƙasar nan, babu wani mutum a Najeriya wanda za aka ɗauki mukami aka bashi wanda 'yan Najeriya, 'yan ƙasa suka yi murna, suka yi farin ciki kamar bashi Janar Christopher Musa ministan tsaro. Me ya kawo haka? Saboda in ka je ka duba track record na performance na abubuwan da ya riƙe a baya da irin ƙoƙarin da ya yi, to ka san wannan cewa jajirtaccen namiji ne ko masoyi Najeriya ne. Kaga misali yanzu tun lokacin da yana Commandant Depot Nigerian Army da su Operation Lafiya Dole da inda ya zauna su Yawa, ya zauna wurare da yawa.
Na Boko Haram da sauransu.
Duk inda ya riƙe zaka ga nasara ne. Bai taba riƙe wuri bai canza wurin nan ba. Shi mutum ne tun daga farko duk wani da wanda yake son shi da wanda baya son shi ya san wannan mutum nagartaccen mutum ne. Kuma mutum ne wanda idan da za a samu ire-iren su yau, a ce muna da irin su Janar Christopher Musa, a ce muna da irin su guda 10 a Najeriya, a ce su za a ba harkar tsaro irin su Guda 10, wallahi sai an samu nasara, domin mutum ne mai kishi, mai san Najeriya, mutum ne mai gaskiya, mutum ne wanda ya san kuma ya kamata.
10 kawai.
Shi yasa kaga mutane ba biyan sai ba, ba kuɗi ya ba su ba, Ba wani abu ya musu ba, ba ko daga wani ɓangare ya zo, ko kai Kirista ne ko kai Musulmi ne, ko daga kudu ka zo ko daga arewa ka zo, zaka ga kowa yana murna da mukamin da aka bashi. Me ya kawo haka? Saboda in an duba an ga duk inda ya riƙe sai ya canza. Saboda haka kaga yanzu daga bashi wannan minista zuwa yanzu ba wani dadewa aka yi ba, lokaci ne kankani. In ka duba duka wata nawa ne yanzu da shigan shi office. Muna sa rai, muna kuma mai addu'a, kuma muna mai fatan in Allah ya so yarda da shi da haɗakan sauran manya-manyan jami'o'in tsaro na ƙasar nan, in suka haɗa kai, in Allah yadda wannan abin zai zo ƙarshe. Domin wannan abin abu ne wanda ba ni ba, ba kai ba, ba kowa ba, duk wanda ke ƙasar nan abu ne wanda in ya ga matsala ta faru, kada ya duba cewa shi baya gwamnati ko kuma baya tare da gwamnati ya ce wai zai murna wai don wani abu ya faru. Ba abu ba ne na murna ba.
Akwai wasu matasa da na ga suna ta kururuwar kiran shugaban kasa da ya sauke Christopher Musa daga kan mukaminsa, wanda kuma waɗannan kiraye-kiraye sun watsu a kafofin sada zumunta na social media. Ban sani ba ko kaga ire-iren
Ai ba wannan kuma kaga wani abu ne shi na siyasa daban. Idan ka duba kaga shi ai ba matasa ba ne suke kiraye-kiraye ba. In ka je ka duba za ka ga wani ne ya je shiga ɗaki shi kaɗai yake ta wani bayanai. Wannan kuma wanda yake bayanai kowa ya riga ya san shi, ya san sana'a shi, ya san harkokin shi kenan. Watakila in bai ya kawo ba zai samu ya ci abinci ba. To kaga ire-iren wayannan abubuwan shi yana faɗi ne kawai. Idan ka duba kaga ya za a yi a zo a ce ana harkar tsaro a ƙasa, ka ware mutum ɗaya tilo ka ce wai wani kai kana kira a zo a cire shi. In ka ce a zo a cire wani, da wani hujjoji, wasu abubuwa kake da shi wanda kana da hujja ne, bai bin ka'idoji ne, ya ci amana ƙasa ne, ko ya yi wani abu wanda ba kan ka'ida ko kan tsari ba, ko ka san menene yake yi? Kuma lokacin da za kai ka sa shi a mulki, ai ba kai ka sa shi ba, ba kai ka ba shi mukami ba. Kuma in ba
Amma ai ya ce sun goyi bayansa.
A ina ya goyi bayan nashi? Ai faɗi ne kawai, ra'ayi Kuma in ka duba ka ga shi musamman, ai na ga wani can, ni ban ma san shi ba, na ga dai wani ya turo min, ya je yana magana wai shi wai Abdul Dan Bature, ba mu san daga inda yake ba, ya ce wai shi yana magana da yawun matasan arewa.
A social media.
Yawun matasan arewa a ina? Su waye? Wa su waye daga arewa?
Ku ne matasan arewa?
Mu ne arewa. In ya ce yana magana da yawun matasan arewa, mu ne arewa. Wace ƙungiya ce? A ina aka yi zaɓe? A ina aka kafa shi? Ina aka kafa ƙungiya? Ina aka zaɓe? Su waye suka zaɓe?
To ba da yawun matasan
Ba da yawun mu ba ne, mu ba mu san shi ba, ba kuma da yawun mu yake ba. Kuma in ya ce shi ya san mu, ya faɗa mana a ina aka kafa ƙungiyar shi, a ina aka zaɓe shi, da yawun suwa yake magana.
Amma yana da haƙƙi ya fito ya yi magana.
To sai ya magana akan shi a kan Dan Bature a ra'ayin shi, shi Abdul Dan Bature Garba, sai ya ce ni Abdul Dan Bature Garba akan ra'ayina, amma ba wai ya fito ya ce wai yana magana da yawun matasan arewa ba.
Amma Ya faɗi dalilan nasa na kiran da suke na a sauke.
shi ya ma san arewa. To ai sai ya kira da matsayin shi ya faɗa, bai da wani dalilai. Idan ka je ka duba da kyau zaka gani bai da wani dalili, duka maganganu ne yayi na soki burutsu wanda ba su da ma'ana. Wannan duk wanda duk ɗan kishin ƙasar nan, duk mai son Najeriya ya san cewa Janar Christopher Musa mutum ne mai nagarta, mutum ne mai son Najeriya, mutum ne wanda a kan damar, duk damar da ka bashi an ga nasara. Idan har Allah ma ya sa ya samu damar da tafi wannan, to ina tabbatar maka sai mutane sun sha
Na ga wasu sun bashi martani cewa, ban san ko meye martanin ka ba kai a kai, in ma har za a zargi wani daga cikin ministocin tsaro, to watakila ya fi kyau ma ko zai fi dacewa a ce an zargi Bello Matawalle, saboda shi ne ma yake da wasu zarge-zarge a baya da ake masa, wanda wasu suna ganin duk da ba gaskiya ba ne, amma dai an taɓa zarginsa da cewa ko yana da hannu ko yana da masaniya akan waɗansu 'yan ta'adda, amma ba Christopher.
Eh to ni ba zan ce komai akan wannan ba, domin ni ba jami'in tsaro ba ne, kuma ba aiki na ba ne in bi diddigi in gano wanda yake da hannu ko ba shi da hannu. Amma the only thing abin da zan faɗa shine, a koda yaushe ita harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa. Menene kowa da kowa? Collective responsibility ne, kowa ana buƙata ya ba da gudunmawa. Shi yasa aka ce in ka ga wani abu to ka faɗi wani abu. Bai yiwuwa ka zo yau ka zo ka ga alama ana alamar rashin tsaro, ba za ka iya zuwa ka sanar ko ka raising alarm ka faɗa ka ce ka ga wani abu wanda baka yarda da shi ba. Ka ringa taimaka wayannan jami'an tsaro da kuke gani, su suna buƙatar a taimaka musu da information da maganganu da sirri da wani abu wanda duka zai taimaka musu wurin aiwatar da aikinsu.
bayanan sirri,
Idan an ga abubuwa, kowanne ɓangare na tsaro da masu harkokin tattara sirri da masu wanda suke enforcing, wanda su aikin su su je su aiwatar da sauransu, duka suna da Ma'ana rawa da suke takawa, wanda ya kamata a ce kowane mutum a cikin ɗan Najeriya in ya ga wani abu, shi ma yana da nashi rawan da ya kamata ya taka wurin sanar da manya kamar shugabanni, traditional rulers, irin shugabannin gargajiya, sarakunan gargajiya, masu unguwanni, malaman addini, shugabannin 'yan siyasa da sauransu. To kaga in ka duba, in har za a zo a tare gaba ɗaya a kawo hannu wuri ɗaya, in Allah yadda za a samu nasara.
Shi ma Janar Christopher Musa ya faɗa a zauren majalisa sadda ake tantance shi a watannin baya cewa sai an irin wannan kira da kai, sai an haɗa hannu. To amma kai me kake gani ya bambanta kazar-kazar ɗinsa a baya a matsayinsa na babban hafsan tsaro da kuma yanzu da yake kan mulki?
Wato babu abin da ya canza. Duk mutumin da ya san Janar Christopher Musa, ko ka san shi ko baka san shi ba, wasu ma jin labarin shi suke. Kowa yana duk mafi yawan mutane suna da cikakken bayanai akan yadda yake jajircewa wurin samar da tsaro da zaman lafiya a ƙasa. In ka duba kaga ita harkar tsaron Najeriya ai ba ta aikin mutum ɗaya ba ce, aiki ne na jama'a da yawa, kowanne kuma yana da ɓangaren shi. Amma in an zo an haɗe kai gaba ɗaya, shine za a samu ma nasara na shi yaƙi da wannan rashin tsaro. Kuma ina tabbatar maka akwai abubuwa, ko yau ɗin nan in ka duba za ka ga shi Honorable Minister of Defense Janar Christopher Musa ya zauna da shugaban hafsoshin sojoji na ƙasa gaba ɗaya.
A yau ɗin nan.
A yau ɗin nan, ba a daɗe ba ya zauna da su. Yau tun safe sai sun zauna. Sun zauna kuma zama ne wanda an yi zama ne musamman akan yadda za a samu a shawo kan matsalar tsaro, tunda shi dama ita matsalar tsaron nan abu ne wanda ya daɗe yana faruwa, ba wai a wannan gwamnatin aka fara shi ba. Kamar mu ce in ka duba a turanci zaka ji ana kamar a ce deep rooted issue na insecurity, an daɗe ana yin shi, kaga gada suka yi. So kaga warware shi ba abu ba ne mai sauƙi wanda za a iya cewa kawai an waye gari an ga babu. Amma in Allah ya sa an ci nasara, an gama, an warware, ai duka za mu yi farin ciki. Amma yau a ce an zo muna da duk mai shugabannin tsaro na ƙasa, mutum ɗaya kawai ka zo ka cire mutum ɗaya ka ce wai kai a cire wani kai kaza, wanda baka da cikakken dalili, kuma ka ce kana magana da yawon 'yan arewa, wasu 'yan arewan, wasu matasan arewan, a ina aka zaɓe ka?
Ka ce bai bada dalili ba.
Bai bada dalili ba, bai da wani dalili. Dalilin mene bada? Bai da wani dalili. Saboda haka wannan soki burutsu ne na 'yan mutanen da ba su san menene ƙasa ba, ba sa san, ba su da kishin ƙasa, kuma ba su san menene ya kamata su yi ma ƙasa, su taimaka ma ƙasa ba, yadda ƙasa za ta ci gaba.
Kishin ƙasa.
Amma in an zo maganar tsaro, ba magana ba ne na siyasa ba, magana ne na kowa da kowa ya zo ya bada gudunmawa domin a samu, domin in babu zaman lafiya to babu ci gaba. Babu yanda za a yi ka zo yau ni da kai mu zauna a wannan wurin da muke interview nan da kai, mu zauna muna wannan tattaunawa, inda a ce babu zaman lafiya, a ce za a zauna a wannan. To definitely dole kowa ya zo a haɗa ƙarfi, a zo a tattaru kowa da kowa, a zo a samu a ba da gudunmuwa domin a kakkaɓe wannan matsala wanda tun a gwamnatocin baya aka gaji wannan matsala, ba a wannan gwamnatin aka fara ba. So muna ma wannan gwamnatin kyakkyawan zato, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da manya-manyan jami'an tsaro irin shi Janar Christopher Musa da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu da ire-iren su, muna musu fatan Allah ya ba su nasara, domin nasarar su ita ce nasarar mu. In ba su nasara ba, mu ba mu nasara ba. Muna fatan Allah ya ba da nasara domin a samu ci gaba, a samu zaman lafiya domin ƙasar mu ta ci gaba.
Amma ya kake ganin haɗin kan su jami'an tsaro da ka ambaci, ofishin Malam Nuhu Ribadu da shi ofishin minista da shi babban hafsan tsaro na yanzu da makamantansu da su Bello Matawalle? Akwai haɗin kan da kake ganin zai iya kaiwa ga nasarar da ake fata?
Gaskiya akwai. Shi yasa ka ga ko sati 2 da ya wuce, sati 1 da ya wuce sun yi taro, sun yi meeting. Yau ma sun yi meeting. Kaga meeting din da suka yi, sun zauna. In ka duba duka media spaces za ga duka an sassa, ba abu ba ne wanda yake a ɓoye ba, wanda za a ce an ɓoye an yi shi a sirrance. Akwai abubuwa tsaro wanda yake faruwa wanda ba za mu zo nan muna maganar sa ba. Kaga ba zai yiwu mu zo muna maganar strategy na tsari ne yadda za a daƙile ba, wanda abu ne wanda in an fito da shi ma a gidajen yada labarai haka, abu ne wanda ana so a daƙile maki, kuma ai ba za a zo ana mai bayani, ana mai bayani ga yadda za a yi ba.
An ɓata kenan kuma.
Amma dai ana nan ana zama, ana kuma zama zaman, kuma muna fatan in Allah ya zai haifar da ɗa mai ido.
Wasu na ta jayayya akan sulhu ɗin nan da kuma ƙarfin bindiga. Kai a ra'ayinka, ka fito daga jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fama, suke ma ci gaba da fama da waɗannan matsalolin tsaro, wanne fi?
Na'am. Eh to gaskiya idan ka duba ka ga shi wannan sulhu da mutane suke ta magana, wasu suna da ra'ayi daban-daban. Amma gaskiya in ka duba daga lokacin da aka fara yin sulhu zuwa yanzu, mai sulhu ta haifar? Shin ta haifar da ɗa mai ido, ta haifar da zaman lafiya? Ai an yi a Zamfara, An yi a Katsina, an yi a jihohi da yawa. Shin menene ci gaban da sulhun ta haifar? Idan ta haifar da zaman lafiya a jiha kaza, walillahi alhamdu, sai a yi. In ba ta haifar ba, wa'annan mutanen an zauna da ku ba ɗaya ba, ba biyu ba, an yi, an yi, an yi, an yi. Wani ma an zauna zaman sulhu zaka ga sun koma, sai su ƙara koma su yi regrouping. Sanda aka manta, aka shantake, aka ci gaba da al'amara, sai su dawo sai su kai ma mutane hari. So kaga irin wa'annan abubuwa, in ka duba kowanne duk ƙasashen duniya da kake gani, akwai different approach da ake yi, yanayin yadda ake tunkarar shi matsalar tsaro. Amma gaskiya ba zan ce ina goyon bayan sulhu ba, ba zan ce bana goyon bayan sulhu ba. Mu dai abin da muke buƙata, muke fata a Najeriya shine zaman lafiya, a samu zaman lafiya. To wannan shine abin da zan
To, me ra'ayinka akan masu kiraye-kirayen Christopher Musa a matsayin a ɗaukarsa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a zaɓukan da ke tafi?
Eh to, kaga yanzu ba a fara siyasa ba, lokacin siyasa bai yi ba.
Fara mana.
Lokacin siyasa bai yi ba, ba a riga an fara siyasa ba, amma dai lokaci dai alkali. Amma dai shi mai girma ministan tsaro, a Janar Christopher Musa, shi bai da wani buri, bai da wani abu da yake so a rayuwar shi irin ya ga ƙasar Najeriya ta zauna lafiya, an haɗa kai, an kau da rashin tsaro, an kuma samu ci gaba domin walwala da jin daɗi na duk ɗan ƙasa.
Eh, amma a tunaninka me ya kawo mutane suke wannan kiraye-kiraye?
Me watakila suna ganin nagartar shi ne, suna ganin jajircewar shi ne da nagartar shi da soyayyar da yake ma ƙasar. Amma shi mutum ne wanda in yana abu ma bai ma so ana magana, bai ma so ana kallon shi. Amma shi dai yana nan yana aikin shi kamar yadda ka'ida da dokokin ƙasa ta bashi dama ya aiki. Duk ofishin da ya riƙe zaka ga yana aikin shi ne daidai gwargwado, ba tare da yana kallon jama'a ko dan su tafa mai ko dan su yayi ƙoƙari ba. Amma ka san ita rayuwar nan, duk abin da kake mutane suna kallo, kowa yana zira ido ya ga me kake, me zaka yi, me kai, wani nasara kai. Kaga irin haka ya kan faru da yawa. To kiraye-kirayen da jama'a suke mai fatan alkhairi ne, kuma mu ba za mu ce komai a yanzu ba. Amma in Allah ya so yarda, mutane ire-ire su Janar Christopher Musa, masu kishin Najeriya, masu san Najeriya, masu son ci gaban Najeriya, za su ci gaba da ci gaba domin su kawo zaman lafiya, su taimaka wajen kawo haɗin kai da kuma shi kan shi tabbataccen zaman lafiya da ci gaba a ƙasa.
Waɗannan kiraye-kiraye da ake masa daga minista zuwa mataimakin shugaban ƙasa ya karyata kamar kiraye-kirayen da wasu da kai magana a baya suke na cewa a cire shi. Wannan ya nuna akasin.
To kaga shi ai in ka duba ko shi wanda ya je, ai abu ne wanda zaka ga mutum zai zo yana magana bai san ma menene yake faɗi ba, menene bai san me yake faɗi ba. Duk lokacin da ka ce za ka yi faɗa da mutumin da Allah ya riga ya ma albarka, to ai ka za ka wahala. Domin shi Janar Christopher Musa mutum ne wanda duk abin da ya taɓa sai ka ga abin ya yi albarka. Saboda mene? Allah yana kallon zuciyar shi, ya san zuciyar shi mai kyau ne. Duk abin da yake yi yana yi ne da zuciya ɗaya domin ci gaban al'umma.
Yayin da wasu ke fata a cire shi,
yayin da wasu ke fata, ga kuma wasu suna fata ya zo ya mataimakin shugaban kasa, wasu ma suna fata ya zo ya shugaban kasa. To kaga wayannan duka abubuwa ne na nuna nasibi. Ai ba shi kadai ke riƙe da mukamin ɓangaren tsaro a ƙasar nan ba, amma me yasa shi ake magana? Nagartarsa. Shi yasa ko lokacin da mai girma shugaban kasa ya yi nominating, ya ba da sunan shi majalisar dattijai cewa a tantance shi domin minista, su kansu majalisar dattijai wuri ne na mutane nagartattu. Akwai nagartattun mutane wanda kowa ya sani, ka sani, na sani cewa sun san akwai inda sun san abin da suke da yawa daga cikinsu. Amma me suka faɗa a kan shi? Sun ce su ba su da tambayoyi da yawa da za su yi mai, saboda sun san cewa shi nagartaccen mutum ne wanda ya cancanta ya riƙe duk wani mukami da aka bashi, musamman minista na tsaro. To kaga wannan abu ne shi ma mai kyau. Kuma dama ai ana duba kamar ma'aikacin gwamnati ne. Ai za ka ga ma'aikacin gwamnati akwai tsari a in ka je head of service, akwai tsari na aikin gwamnati. Duk ma'aikacin gwamnati za ka ga akwai abin da ake cewa a turanci APA, Annual Performance and Evaluation Report. Za ka ga daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara za a bi duba ma'aikaci a ga wani irin ƙoƙari ne, wani irin aiki ne yayi, sai a bashi score ɗin shi na wannan. To wannan kaga tun mutane ne suke assessing, suke bashi score ɗin shi na performance, na ƙoƙarin da ya yi. So ba wai wannan ba. To kaga wannan abu ne domin na tabbatar 'yan adawa ma lokacin da aka sa su, in dai kana adawa da kuma kishin Najeriya, ba kana adawa don son zuciya ba, kayan murna da ba Janar Christopher Musa ministan tsaro. Abin da yake buƙata a wurinmu shine addu'a da Allah ya ba su nasara da shi da sauran wanda suke aiki tare domin a kawo zaman lafiya Da ci gaba mai ɗorewa a ƙasar.
To Allah ya sa. A ƙarshe, kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu kalli rawar matasa a siyasar Najeriya. Wasu daga cikin ku matasa da yawa na kokawa, na jam'iyya mai ci da ma jam'iyyun adawa, bisa ƙarancin damawa da matasa da kuma takaicin ma yadda wasu matasan ke rungumar harkokin dabanci a lokacin siyasa maimakon su zama waɗanda za su maye gurbin, wato manyan su zama manyan gobe.
Eh, to wannan kuma kaga wani abu ne daban wanda ya kamata a ce duk matashi wanda ya san abin da yake yi, bai kamata a ce yana shiga harkar dabar siyasa da sauransu ba. A ringa amfani da matashi domin a cimma wani manufa daban. Idan ka duba ka ga farko, babban abin da yake haifar da wannan matsala shine rashin ilimi. Duk inda matashi ya sami ilimi, ya sama tarbiyya nagartacciya, za ka ga a koda yaushe yana ƙoƙari shi ma ya zo ya ba da gudunmawa nashi ne. Akwai wanda za ka ga matashi ne ya kai shekara 30, 35, 40, amma bai zo ya amfanar mu da ƙasar shi da wani amfani ba, bai amfanar da al'umma, bai amfanar da society, community din da ya taso ba ma. Za ka ga wani a level din shi, wani za ka ga secondary school yayi, amma in ka je community din shi za ka ga yana daga cikin na gaba-gaba wurin kawo ma wannan community din ci gaba, ta wurin misali kaga suna organizing lesson, suna koyar da yara, suna abubuwa domin su kawo ma al'umma ci gaba. Amma daga lokacin da matasa suka ƙi zama nagartattu wurin kin yin karatu, wurin kin yin ilimi, wurin kin jin maganganun na gaba da su, zaka ga sun bauɗe kuma sun koma suna shaye-shaye, wanda shaye-shaye shi babban matsala ne wanda yakan gusar da kwakwalwar dan adam, musamman matasa. Kaga sun an koma ana amfani da su maimakon su amfanar da al'umma domin ci gaban ƙasa, sai su koma kuma ana amfani da su domin wani biyan buƙata na wasu tsirarin 'yan siyasa waɗanda ba su son ci gaban al'umma.
Ko a ƙungiyar ku, ya kuke magance irin waɗannan?
Eh, to ai in ka duba mu ƙungiyar mu, ita ƙungiya ce ma ta ma mutane waɗanda masu ilimi ne, waɗanda suka san abin da suke, domin in ma baka san abubuwan da kake ba ko kuma baka san ci gaban al'umma, ko ka shigo ƙungiyar da kanka ma zaka yi sai ka fita, saboda in ka duba zaka ga kowanne, in ka zo ga wannan da role da yake takawa, wannan da role da yake takawa. Kaga yanzu akwai tour da zamu yi, national tour, zamu je 36 states, 37 including FCT. Zamu zaga Najeriya gaba ɗaya. Wannan zamu yawo ne saboda awareness da sensitizing matasa domin su guje ma Su mu wayar musu da kai domin su guje ma shiga daba bangar siyasa da kuma amfani da su wurin ba su ƙwayoyi da wasu abubuwa wanda za su kusan musu da tunani domin 'yan siyasa su amfani da su, musamman a wannan kaka ta zaɓe da take tahowa.
Wayar da kai.
To a gaskiya mu Renewed Hope Youth Initiative for Asiwaju Continuity, ita in ka duba ta yi magana Renew Hope, mutane sukan kawo maganganu iri-iri waɗanda ba so suke a samu cika ba, amma idan ka je ka duba ita Renewed Hope agenda gaba ɗaya, ka je ka kalla gaba ɗaya daga A zuwa Z, zaka ga duk abin da take magana, tana magana ne akan duk abin da zai kawo ci gaba da zaman lafiya da tsari na haɓaka tattalin arziki na ƙasa. To in ka duba kaga kuma duka ba wani abu wanda za a ce ba shi ake so ba. To mu a matsayinmu na ƙungiyar matasa masu ƙoƙarin haɓaka wa'annan abubuwan, muna ƙoƙari mu ga kowanne mutum a Najeriya ya san wannan. Inda muka ganin matsala, mu muna raising, ba ma zuwa mu riƙe abu mu ce mu in abu kaza ba shi ba, ba za mu yi ba, ba ma haka mu. Amma mu in mun ga matsala muna faɗai matsala kaza da kaza shine a gyara, a gyara.
Amma kana fata ƙarshen wannan zagaye da za ku yi zai haifar da ɗa mai ido?
Insha Allah muna tabbatar, muna da yaƙini wannan zai haifar da ɗa mai ido, saboda yanzu haka akwai tsare-tsare da muke yi wanda in Allah ya so ya yarda muna nan muna yi, muna ta tattara kan al'umma, musamman matasa, domin mu dawo mu zauna mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu in ka duba ma a yanda ma muke son abubuwan su tafi, wata rana mu matasan nan in fa ba mu tsaya yanzu ba mun ka ba da gudunmawa kamar yadda ya dace, in dai da rai da lafiya, za ga wata rana mu ne za mu ɗauki ƙasan. Idan ƙasa kuma ta lalace, mu za mu karɓe ta a lalace. In kuma ta gyaru, mu za mu karɓe ta a gyare. To kaga mu ne ya fi kamata mu tashi mu ba da gudunmawa, mu taimaki gwamnati wurin taimaka mata da abubuwa wanda za ta samu ci gaba, wanda gwamnati za ta zauna da kafafunta, ta taimaki mutane, ta taimaki ƙasa gaba ɗaya domin a samu ci gaba. To in ta samu ci gaba, kaga definitely mu ma wanda muke zuwa future generation wanda za su zo nan gaba za su ce to lalle sun zo sun karɓa ƙasa a nagarce.
To wannan shine a taƙaice abun da zan dan.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable, da wannan gudunmawa taka, kuma muna fata za ka isa gida lafiya, kuma da fatan za a sha ruwa lafiya.
To muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin saboda ƙarancin lokaci. Ga wato a madadin shi bakon namu, wato Honorable Sagir Adam, wanda yake National Coordinator ne na Renewed Hope a Youth Initiative for Asiwaju Continuity, da muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin waɗanda suka naɗi, wato Mr. Suleiman Hassan da ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin Ruben Okala, babban manaja na wannan wato gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, da fatan kuma za a sha ruwa lafiya. Ma'assalam.